Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa a tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Rikici ya ɓarke tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Kabara da lauyoyinsa a zaman kotu. Rikicin dai ya ɓarke a kotun shari'ar Musulunci ta jihar Kano yayin da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda lauyoyinsa ba su kare shi a gaban kotu. A karo na biyu, shehin malamin ya zargi lauyoyinsa da rashin kare shi idan ana kawo shaidu, kuma ba su ba shi dama ya kare kanshi. Rahoton Daily Trust ya nuna cewa Malam Abdul Jabbar ya roƙi kotu ta ba shi dama ya kare kansa tunda lauyoyinsa ba su iyawa. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yi watsi da buƙatar malamin, inda ya koma kan lauyansa Umar Muhammad, wanda ransa ya ɓaci bisa abin da wanda yake karewa ya yi. Gwamnati dai ta gabatar da shaidu tun da farko a zaman kotun na yau Alhamis. Lauyan gwamnati Farfesa Mamman Lawan Yusuf Fari San ya gabatar da shaidarsa ta farko. Lauyan ya gabatar da wani mai suna Adamu Muhammad, mai sana'ar ɗinki a Gwale, wanda ya tabbatar da cewa shi ɗalibinsa ne mai bibiyar karatunsa. Adamu ya shaida wa kotu cewa ba ɗaya ba, ba kuma biyu ba ya ji Sheikh Abdul Jabbar yana kalamai marasa daɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake cewa, ranar 10 ga watan Agustan 2019 na je masallacin da yake karatu na Ashabul Kahfi. Da kunne na ya ji yana ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan aurensa da Nana Safiya radiyallahu anha. Abdul Jabbar dai ya ce a yanke mai hukuncin kisa. Kamar yadda Freedom Radio ta rawaito cewa ana cikin sauraron shaidar ne Malam Abdul Jabbar ya tashi yana mai cewa kamata ya yanke mai hukuncin kisa. A cewar shehin malamin, da a ce ana zargin sa da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to gara a kashe shi kowa ya huta. Ya kuma ƙara da cewa tun a baya nemi lauyoyinsa su ba shi dama ya nuna inda maganganun da yake faɗa suke a cikin littattafan hadisi, amma suka ƙi. Abu dai ya koma kamar wasan kwaikwayo. Aljabbar ya ce lauyansa ba su masu adalci domin sun hana shi kare kansa, sannan kuma ba su yin ƙoƙarin kare shi. Ana cikin haka ne sai lauyansa Barista Umar Muhammad ya katse shi da cewa malamin ya ɗauka kamar kasuwa yake inda zai iya faɗin abin da ransa ya so. Ya ƙara da cewa ya san cewa wannan shari'a tana da hatsari sosai, amma ya amsa. Sai ga shi ba abin da malamin zai saka masa da shi sai zargi. Daga ƙarshe ne alƙalin ya ɗage sauraron ƙarar. Da rikicin ya nemi yin ƙamari ne, alƙali Sarki Yola ya bai shehin malamin tare da lauyan nasa haƙuri, sannan ya umarci Abdul Jabbar ya daina magana sai an nemi ya yi, domin nan a kotu yake. Daga nan sai mai shari'a ya ɗage zaman har sai 29 ga watan Oktoba za a dawo domin ci gaba da sauraron shaida ta biyu. To, Allah ya kyauta.